Bayan Allah madaukakin sarki, kowa da abin da Allah ya hore masa. Wani yana jin saukin yin salloli na filfili, baya shan wahala. Wani kuma ya fi jin saukin yin azumi. Wani ya fi jin saukin karatun Alkur'ani. Wani ya fi jin saukin kaza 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 kaza. Ba kowa Allah ke ba wanda Allah ya hore ma duk baki ɗaya sai ɗaya ɗaya, kamar yadda za mu ji ƙarshen hadisi. Za ka ga ina da ɗa shekaru 40 baya, daga ce mishi ya share ɗaki ko farfajiya, gara ya azumi. Azumi ya fi mishi sauƙi da komai. Azumi na fila ya fi mishi sauƙi da komai. Kowa da abin da Allah ya hore mishi. To sai a ce ya Abdullah, faman kana min ahli salati du'iya min babi salah, wanda yake sallah yafi yawan yi, sai a kira shi daga ƙofan masu sallah. Wa man kana min ahli jihadi, wanda kuma ya kasance mai sha'awar zuwa jihadi ne, sai a kira shi kofan yan jihadi, du'iya min babil jihad. Wa man kana min ahli sadaka, wanda kuma yake sadaka tafi ba shi sauƙi, yana yawan ciyarwa, du'iya min babi sadakati. Wa man kana min ahli siyami du'iya min babi ar-rayyan, shikenan azumi kenan. To sai da aka gama duk aka gama lissafin, faqala Abubakar as-Siddiq, sai sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, sai sayyidina Bakar ya kada baki ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma ala man yud'a min hadhihi al-abwab min daruratin, fa hal yud'a ahadun min hadhihi al-abwab kullaha? Ya manzon Allah, akwai wanda duk za a kira shi a wayannan ƙofofi, kofin masu sallah, masu azumi, masu jihadi, masu ciyarwa, za a samu bawa ɗaya da zai shiga wannan duka? Qala na'am, sai manzo Allah ce i, wa arju an takuna minhum.